قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Albani. Muna ranar Talata 11 ga watan Rabi'ul Akhir, Rabi'ul Thani na wannan shekara ta 1443. Yau filin naku ne, akwai tambayoyi da suka zo mana taɗewa, za mu saurari mana labaran madadin karatunmu na Sahihul Bukhari. Malam, bismillah.
A wannan ya ce, "Assalamu alaikum, don Allah malam, ina da tambaya ne nake so malam ya amsa min, nagode. Da fatan Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya karɓa ayyukanmu gaba ɗaya. Malam, menene hukuncin yin musaffa da alarmomi suke haɗawa don taya wani daga cikinsu murnar aure?"
Wannan bid'a ne, amma da suna yi dan koyarwa da ƙarfafa tilawa, wannan baya da laifi. Amma za a yi musaffa don taya wani murna, ko don buɗe shago, ko don aure, ko don haihuwa, wannan bid'a ne. Tuni Imam Malik, kamar yadda Imam At-Tartoshi a cikin bayanin al-bid'u wal hawadith yayi bayani, Imam Malik ya ce taro dan a karanta Qur'ani ko taruwa dan a sauƙi Qur'ani bid'a ne. Da haka har a mazhaban Malikiya wannan ba bakon abu ba ne. Sai dan koyarwa a zauna a yi tilawar Qur'ani, abin da muke kira a yau ko alarmomi suke kiran shi musaffa, ko karantar da yara ƙanana, abin da ya share ta'alimi, koyarwa dan a iya, ko a zo a zauna dan a kyautata tilawa, wannan koyarwa ce. Shi yasa zo cikin hadisi, babu mutane za su haɗu cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karantar da Ƙur'ani, wa ya tadarasunahu, kuma suna mudarasarsa. Mudarasa ita ce koyarwa, sawa'un koyar da ma'ana ko koyar da tilawa, wannan ce mudarasa. To sai sakina ta sauka, sai mala'iku sun kewaye su, sai Allah ya saukar masu da natsuwa. Amma taro na karanta Qur'ani dan tabaruki irin wannan, mutum yayi aure ana so auren yayi albarka, an masa haihuwa ana so abin da aka haifa ya samu albarka, an buɗe shago ana so kasuwanci ya albarka, a zo a karanta Qur'ani ayi musaffa tsakanin alarammomi, wannan tuntuni Imam Malik ya ce bid'a ne. Kuma littafin nan na al-hawadith wal bid'a ko al-bid'u wal hawadith na At-Tartoshi yayi bayanin wannan. Kuma akwai muhimmin littafi mai suna Tasihu Du'a Tasihu Addu'a na Bakar Abu Zaid littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Har wani aboki na ce mani, malam, gaskiya kamata a sa ɗalibai wannan littafi, don littafin na kunshe da bayanan abubuwa na bidiyoyi cikin dukkanin babin ibada. Wallahi malam, cikinsu akwai wannan babin. Littafin bai kasa shafi 700, bolon guda ne. Sai na ga sa shi mu ce sai mun sauke shi na da wahala. Sai dai mu yi irin abin da muka saba yi, abubuwan da suke maimaituwa a ƙasar nan tamu sai mu hitar da su, sai a karanta su. Bare. Yanzu misali, ban ɗauko wani abu da yana yawan faruwa. In ka yi shakuwa, me ake cewa ayin shakuwa? Eh? Shakuwa, yayin shakuwa me ake cewa? Ba cewa komai. Ku dai ku tsaya shakuwa da ke muku magana. In an yi shakuwa me ake cewa? A'a, ban yadda ba. Ba cewa alhamdulillah yayin shakuwa. Ba cewa gashi ya haƙuri, ba shakuwa ba, gashi nika so in ce. Ya an yi gashi me ake cewa? Babu dalili akan wannan. Wa ce ka yi gashi ka ce alhamdulillah? Babu nasi. Amma ya yaɗu cikinmu. Sai an yi hamma, me ake cewa? A'udhu billahi min shaitanir rajim. A yi tuftuk. Babu nasi. Ba inda aka ce kai haka. To irin waɗannan baboban abubuwan da mutane suka tattara suka sanya musu wata addu'a ko wani zikiri wanda shari'a bata taho da shi ba. Duk su ne ire-iren su ma ya tattara. Kaga irin wannan sanin shi na da matuƙar muhimmanci. Dan da yawa muke kan sunna amma irin wannan abun ba mu san su ba. Za mu yi su kamar da gama garin mutane suke yi. To kuma sai kawo wannan matsala ta taro a karanta Qur'ani dan tabarruki. Kuma sannan in ba musaffat ɗin nan ba, galibi saukar Qur'ani ƙarya ce, dan ba sauka aka yi ba. An ce an yi sauka amma an yi ƙarya, ba a yi sauka ba ko guda ku. Yanzu ku duka cikin masallaci na ɗauko Qur'ani mai falle-falle na rarraba muku, sai ko ya karanta fallen shi, an yi sauka kenan? Ko ya karanta falle ne, in falle biyu aka baka falle biyu ka karanta, in uku uku ka karanta, in ɗai ɗai, ba a kiran wannan sauka, don ba sauka ba ce. Sauka kan kowa ya zauna ya ɗauko daga Fatiha hannunsu, ba ku kuma iyawa, ba ku iyawa. To Allah za a mawa yau, amma Allah cewa cewa? Kuma har manyan mutane sun yarda da wannan, sai ranka daɗe wallahi an maka sauka 50, sauka 40, 30, 50. Wata irin wannan hanya ce ta raba fallan takardu ko ƙur'ani irin mai ajza'u ɗin nan, sai ko a miƙa mai guda guda, ko ya ce an yi sauka. Kuma yan jaridu su kasa fahimtar wannan ciwaciwar su haɗa a rediyo, ai a babban masallacin cikin garin kaza an yi saukar ƙur'ani so kaza, an yi addu'a akan matsalolin tsaro. Ku kan ku tsara kanku ba, balle Allah ya saurare ku ya ba ku tsaro. Haka ake neman Allah ba da tsaro? Har Allah sai ama cewa cewa, har Allah sai ama ƙarya, kuma a tallata ƙarya kowa ma ya ji ta. Ina tsoron Allah. Kuma ga malamai wanda su ne suka fi kowa sanin Allah, to su ma Allah ƙarya. Kuma kowa ya sani nan ba ɗan canjin da aka bashi ba zai zo ba wallahi. Ko abin haushi, abin bakin ciki, 20,000, 25,000 ka sai da addininka, kai ma Allah ƙarya, wanda ko a fiki wanda ka karanta ba hujjar yin wannan aiki. Ta me kuke cin amana addinin Allah, kuke cin amana bayan Allah? Wallahi ka zauna ka ce ya Allah mun tuba ka yafe mu, ya Allah ka inganta tsaro a cikin ƙasar mu. Allah ya gano daga sai kai.
Ta yi duk abin da za su taru su yi da rawunan su da shalbunan su da komin su. Wallahi ta'ala ba zai saurare su ba, sai Allah ya saurare ka. Ne ka bi sunna. Na'am.
Yace malam, akwai mutanen da in an musu nasiha akan zagin shugabanni sai su ce ai shugaba in ya gyaru kowa ma zai gyara. Wai haka shi yasa lokacin da in al'umma suka lalace suka fada fasadi da shirka sai a turo annabi guda ɗaya don ya saita su kuma sai al'ummar su gyaru. Don Allah malam a wanke wannan shubuhar, Allah ya saka ma malam da alkhairi.
A wannan ba shubha bace, jahilci ne. Ka ce aiko annabi, da annabi ya zo ce a zagi shugabanni, ko yadda mutane zagin shugabanni yayi? Saka wannan ba shubha bace, jahilci ne. Anas dan Malik ko wani ɗaya daga cikin sahabbai, na manta sunansa, yace sahabbai suna hana mu zagin shugabanni. Wannan wani abu ne sananne, ko ba komai kai da kake faɗin wannan magana, in dai ba siffar nan ta jahilci ta kunshe ka ta siffantu da kai ba, ka sani manzon Allah ya ce sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci, sannan kuma yaƙarsa ɗabi'a ce ta kafirai. Dan shine ma'anar kufur anan, ba wai kafirci bane kai tsaye, aiki ne na kafirai. To annabi ya faɗi wannan, ka san haka. Sannan babu wani nassi da ya zo da maganar zagi. Kamar na ji wani jahilin nan yana faɗa cewa annabi ya yi zagi, Abubakar ya yi zagi, Malam Bello ya bu, ko shi yasa shi yake zagi. Ko na yi mamaki na ta saurare in jo zai mai masa da martani, ko kai zage su suke shine suke jin tsoro. Wanda tuni Ibn Hajar ya yi bayani, tuni Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya yi bayani, ya ce duk inda ka ji kalmar zagi a hadisi, to kalma ce ta zagi wadda babu alfasha a ciki. Dan zagi iri biyu ne, akwai zagi wanda babu alfasha a ciki, akwai zagin da ke ɗauke da alfasha. Kai hasali ma duk bakar magana zagi ce, duk wani aibi aibatawa zagi ne. Amma zagi na da fuska biyu, akwai wanda ke ɗauke da alfasha, akwai wanda bai ɗauke da alfasha. Za ka iya gane wannan da misali. Wawa, akwai alfasha ciki? Sha sha sha, akwai alfasha ciki? Ba gidaje, akwai alfasha ciki? To ire-iren waɗannan duka ji nasti cewa wani magabaci ya yi zagi, to irin wannan kalma ce wadda babu alfasha a cikinta. Ko hadisin da ya zo, annabi ya ce duk wanda na zaga ko na la'ana, to ya Allah ka canza zagin ko ka canza la'anar ta koma gafara da jinƙai. To irin wannan ne. Ta ma saboda ba karatu yayi ba, ya zazzagi mutane, ya zagi sarkin musulmi, ya zagi gwamnonin Sokoto, ya zagi manyan mutane a ƙasar nan, zagi ƙazami. Wai kuma ya dawo yana neman ya kare kanshi da irin wayancan hadisai. Daidai da abin da Abubakar Giro shi kuma ya yi, shi ma Abubakar Giro ya wani bidiyo ya saki, wai duk wanda ya zaga, to Allah ya canza zagi ya zama gafara, zama jinkai. Nace to ga annabi ya bulla a Argungu ko a Giro. Kai annabi ne? Shi wancan fa annabi ne, wanda mustajabu du'a'i ne, ana karɓar addu'arsa kai tsaye. Kaiwa kana ga ma Allah haka? Kai abinda Allah ya ce ka yi, ka nemi afuwa, Ta wayanda ka zaga, irin su Mantu, irin su Abacha, irin su wane, duk da ka zazzaga manyan mutane a ƙasar nan da sarakuna da sauransu. Ka je ka neme su gafara, wanda ya mutu shikenan ka nemi Allah gafara, ka kuma ta neman masa istighfari, duk da hadisin da ya zo da wannan da'ifi ne. Amma yawan ta aiki na gari akwai tsammanin sa Allah ya yafe maka. Wanda ke da zai ka je ka same shi, dan kai daɗe na zage ka a lokaci kaza ka yafe ni. Amma ka ce ma Allah waye ya mai da su gafara, kai waye a wani matsayi? To kaga abin da Bello ya yayi daidai da abin da Giro yayi. Shi Bello ya ma manzo Allah ƙarya, ya ma Abubakar ƙarya, cewa sun yi zagi. Kai kuma wannan ka zo ka yi irin abin da Annabi yayi. Ka ji wajen wanda ka zaga, Allah ya canza zagin zuwa gafara da jin kai. A matsayinka nawa a wajen Allah? To wannan magana gaskiya ba shubha bace balle ta buƙaci warwarewa. Kuma ɗan Najeriya ya ishe shi hankali ganin kullun gara jiya da yau. Kuma wallahi abin da ke shigar da mu cikin wayannan matsalolin zagin shugabanni ne. Tuni magabata suka ce duk al'umma take zagin shugabanninta, Allah zai haramta musu cin gajiyar gwamnatin ko shugabannin. Shi ne ka'ida. Mun kawo nassosa a cikin huɗuba, mun kawo a wajen karatu akan abin da Umar ibn Abdulaziz ya faɗa. Yace da ka zagi shugaba to kun tashi daidai, in ma ya zalunce ka to zagin da kai shi ke ya zama ba bashi tsakaninka da shi. Kare sai a waye gari da kai da shi ba mai bin wani bashi. Hasali ma in ba ya hankali ba sai ya bi ka, sai ciko ya biyo gyartai. Ka zauna Hausa, ciko ya biyo gyartai. Yushau, ciko ya biyo gyartai. Waye gyartai? Mai gyaran kwano ba gyartai ba ne. Inda kwano ne ba gyartai ba ne. Mai gyaran turmi. Yawwa, ƙwadda duka so in ji. Na'am. To sau da haka wannan ba shubha ba ce, jahilci ne. Kwarai. Zagi ko ga wanda ba shugaba ba haramun ne. Saboda hadisin farko da muka ji.
A wannan ya ce, aminci Allah ya tabbata ga malam da dukkan ɗalibansa, amin. Tambaya ta ita ce, wani irin ilimi ne ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya nema, ya sani kuma ya yi aiki da shi ko da bai yi karatu da zai zama malami ba?
Kafin ba da amsa zan so in faɗakar. Wasu na so su hausantar da sallama. Sallama balarabiya ce. So da yawa naka je wasu na cewa aminci Allah tabbata gare ka. Daidai ne ka fasara sallama. Amma alzimci lafazinta na shari'a. Alzimci lafazinta na shari'a. Saboda ta zama kalmar da duk yare na duniya suna fahimtar. Da an ce assalamu alaikum, kowane yare kake za ka ba da an kaka cewa alaikum assalam. To alzimci lafazinta na larabci ya fi da mahausantar da ita. Sai akwai lafazan da ko da an hausantar da su babu laifi, wannan tana ciki. Akwai lafazan da kuma ya an hausantar da su an yi ɓarna, kamar kabara harama. Ita ma ba wai ka hausantar da ita ba, ko da ka yi ta da larabci da wani lafazi daban ba ta yi ba. Haka sallama, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah cikin sallah, dole za ka yi da larabci. Amma nan ta waje babu laifi don ka yi ta da wani yare, amma dai a lizimci yaren larabci wajen yin ta yafi, saboda kiyaye lafazin shari'a, musamman waɗanda sun riga sun zama sanannu Shi yafi. Tambaya ya ce, na'am, ya ce wani ilimi ne zama wajibi ga kowane musulmi ya sani? Mai alar ya ba da wannan ansa. Ilmu fardi ainihi. Ilimin da ya zama wani bai ɗauke maka. Ya kuma ba da misali, kamar sallah, duk abin da yake dole ne ka san shi na farillai tun daga tauhidi. Eh? Ka gani? Yace ta so imani. To tun daga tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, wa'annan su ne wani bai ɗauke ma wani. Amma zurfafawa a cikin sanin rassan wa'annan ilmoma, wannan shine farzu kifaya. Amma ka san sanin Allah ga matsayin shi, ka san cewa bautar shi wajibi ce, ka kaɗe tashi da uluhiyya, rububiyya, al'asma was sifat, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sanin inda aka haife shi, da wahayin da aka yi mashi, da zaman da ya Makka, da hijirar da ya zuwa Madina har zuwa mutuwarsa. Ka san wannan abin ko da a taƙaice. Ka san mala'iku gaskiya ne, ka yi imani da su ko da a dunkule. Ka san cewa Allah ya saukar da littattafai da yawa, ko da Qur'ani ka sani cikinsu ya wadatar. Ka san cewa tashi alƙiyama gaskiya ne, akwai alamu ƙanana da manya na tashin alƙiyama, zaman kabari, tambayar kabari, rahama kabari, azabar kabari, duka yadda cewa gaskiya ne, kuma da jiki da ruhi duk za su amfana. Idan abin amfani ne, abin zafi ne, duk za su ji zafi. Sannan alƙiyama gaskiya ce, za a tada mutane, za a haɗu wuri ɗaya, za a yi hisabi, za a raba takaddu, za a tsallaka siraɗi, za a auna ayyuka. Aljanna da wuta gaskiya ne. Sallah farilla ce wadda ake dare da yini. Ka san adadin rakoyin kowace sallah, ka san lokutan kowace sallah. Zakka, ko da baka da kuɗi a dunkule, ko kana da kuɗi a dunkule, ka san dai cewa farilla ce. Azumi na watan Ramadan farilla ne. Aikin hajji, kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ka je ko baka je ba, ka yarda da cewa farilla ne. To irin wa'annan sanin su a dunkule da wasu kuma cikin su a fayyace, shi ake kira fardu aini. To sanin wannan ga dukkan musulmi, namiji da mace, babba da ƙarami, wannan wajibi ne, dole ne. Abin da ya daɗo akan wannan shi kuma zai iya zama farzu kifaya. Duk da akwai wasu rassa yadda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suna cikin wannan tushe. Ka san sahabban manzon Allah, ka san cewa su ne sama da kowa, ba kamar su, ba a kaiwa matsayinsu. To wannan a dunkule wajibi ne kowa ya san wannan. Wannan shi ne abin da ya zama dole ga namiji da mace san shi, wallahu a'lam.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam. A menene hukuncin addu'ar ko addu'a ko karatu alƙur'anin da ake yi domin buɗe shago ko sabon gida a manhaji na magabata na ƙwarai? Idan ya halatta da ya inganta, ya ake yi?
Amsa ta gabata. Bari, amsa ta gabata. Sauka Ƙur'ani don buɗe sabon shago ko tarewa sabon gida bid'a ne.
A wannan ya ce, Assalamu alaikum malam, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta a nan ita ce shine, shin malam da Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, To idan ka ce ni salafi ne, ko faɗar haka ya shiga ciki?
A tafsirin wannan aya, ina ji bariya ne ko shekarun da suka wuce, mun yi bayani kan wannan aya cewa ba ta kore ta ce ni salafi ne, kamar yadda ba ta kore ka ce ni musulmi ne. Domin a cikin Ƙur'ani ne Allah ne ya faɗi wannan, wala tuzakku anfusakum. Kuma a cikin Ƙur'ani ne Allah ke ce ma muhajirun da al-ansar, muhajirun wal ansar. Wannan tazkiya ta alfahari ita aka hana, wala tuzakku anfusakum. Amma bayanin haƙiƙanin yadda al'amari yake bai shiga cikin wannan hani na wala tuzakku anfusakum ba. Na yi bayani mai tsayi cikin watan Ramadan, ina tsammanin na bariya shekara 2 ko 3 suka wuce, da muka zo kan wannan tafsirin wannan aya. Kawai masu faɗa ne da da'awar salafiya da kawo shubuhohi akan da'awar, wanda insha Allah takarda za ta fito nan gaba mai suna mai ka sani, ma za ta'rifa an salaf was-salafiyyin, ma za ta'rifa an salaf was-salafiyya was-salafiyyin. To akwai wannan matsala na tattauna ta shubuhohi da ake kawo game da salafiyya. To akwai wannan matsalar ta wala tuzakku anfusakum. Haka wannan ko kusa ba ta hana mutum ya ce ni salafi ne, ko ya yi makansa laƙabi da haka. Shi yasa littattafan Bin Baz, tsohin littattafan shi da aka buga, zaga rubuta Abdulaziz bin Abdullah bin Baz al-Salafi. Da duk littafi da Bin Baz ya buga yana ɗauke da wannan laƙabi na as-Salafi. Shi yasa Imamu Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da yawa yake siffanta malamai da wannan sifa ɗin, da cewa na wane wane as-salafi. Haka Sheikhul Islam Taymiyyah ya ce ba laifi ba ne mutum intisabi ga salafiyya, ya ce shi salafi ne, kamar yadda mutum ke cewa shi sunni ne ko shi Ahlus sunna ne. Duk waɗannan ba su shiga cikin wancan hani da Allah ke cewa kar ku tsalke kawunanku ba. Domin wancan da'awa ce wasu suka yi, Allah ya hana su yin wannan da'awa. Shi kuma wannan faɗar gaskiya ne, Allah kuma ya umarni da faɗi gaskiya.
Wannan ce, assalamu alaikum, algafarta malam, ina da tambaya ne guda biyu. Ni ne ina sallah sai tunanin sha'awa ya kama bijiro min har al'aurata ta dinga motsawa. Haka dai wannan tunanin ya tafi ya dawo, ya hukuncin sallata?
Akwai ƙarancin natsuwa da tsoron Allah cikin sallarka. Da yadda akwai cikakkiyar natsuwa da tsoron Allah da sanin aikin da kaka yi, ba da za a yi irin wannan shawa ta bijiro maka. Ka yi sallah ne irin ta gama garin mutane, kai ka shiga sallah baka san me kake yi ba. Wanda ya san ya ce Allahu Akbar, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce asana alayya abdi, bawa na ya gode mani. Ar-Rahman ar-Rahim, Ar-Rahman ar-Rahim, hamadani abdi na farko. Kana faɗa, Allah yana faɗa, kana magana da Allah kai tsaye. Da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce maka bawa na ya gode mani. Ar-Rahman ar-Rahim, Allah zai ce bawa na ya yabe ni. Malik yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi, bawa na girmama ni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah ce hada baini wa baina abdi.
To wanda ya san wannan ma'anar, tunane kam yana ibijirwa koyaushe, yana ibijirwa koyaushe, amma a sallah yakan yi nisa. In yi kuma bijiro wa'annan abubuwa, sanin me kake zai kau da wannan. Tama a ce mutum ya kai ga yana sallah yana tunanin shawa har al'aurarsa ta motsa, to wannan gaskiya fi sabilillah akwai ƙarancin girmama abin da yake yi, da ƙarancin sanin matsayin shi da kadarin shi, da ƙarancin tsoron Allah. Amma in dai ba abin da ya fito, maziyi bai fito mashi ba, sallar shi ta yi. Sai dai mu sani cewa sallah ta yi yana da fassarori daban-daban. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai yi sallah cikin kashi 10, kashi 9 ya samu, akwai wanda 8 zai samu, akwai wanda 7 zai samu, haka abin zai ta yi ƙasa-ƙasa. Za ka zama iya sallah duk ta yi, amma wajen kadarin sallar da matsayinta da karɓuwarta, ta wannan ba dai take da ta wannan ba, ta wannan ba dai take ta wannan ba. Kware mutum zai yi sallah fa yukutab lahu tus'uha, thumunuha, sub'uha, sudusuha, khumusuha, haka annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. To sai bai samu tawaya ta nan, amma dai matuƙar ba mani mazi ya fito mashi ba, to sallar tana nan sai dai da wannan tawaya.
Ya ce kuma sannan Allah gafarta malam, ina yawan rihi musamman a wurin sallah, da fata Allah ya ƙara malam lafiya.
Wannan idan ba ya zama al'ada ba, hukuncin shi sallaka tana nan, ko da cikin sallar rihin yake zo maka. In ka zama rihin bai tsaya maka, koyaushe yana fita, ta abu biyu ne kawai malamai suke cin ka yi, shi ne ka bari sai dab da lokacin sallah ka yi arwalla, sannan kowace sallah ka sake mata arwalla. Amma duk sallar da kai kana cikin wannan hali, hukunci ka daidai da salisul baul, wanda fitsari bai tsaya mashi. To hukunci kwaɗai sai ka ci gaba da neman magani, Allah ya baka lafiya.
Wannan ya ce, malam ina da tambaya, malam ko gaskiya ne Ibn Taymiyyah ya ce ya halatta jan tasbih?
To sai mai ya ce ya halatta. Mu taimawa ne, mu Ahlus sunna ne, mu ba yan dariƙa ba ne. Yasa ne mamaki na ji an yi mamalan Dr. Sani Rijiyar Lemu tambaya akan shan rubutu. Ita ka kawo maganganu akan shan rubutu. Kamar yana so ya gamsar da mutane cewa babu laifi. Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, har ya dangane da Allajnatu Da'ima, su sun ce babu komai a rubuta a sha. Yace to sai me kuma? In mun koma muna cewa malaman mu sun ce, malaman mu sun halatta, sai zama me kuma? Me ba mace mana yan dariƙa kenan? Haka wajen calbi, Dr. Sani Rijiyar Lemu nan ya nuna da babu laifi, kuma ya kawo manganu irin wa'annan malam wani ya ce ran an ɗauke ta matsayin abin ƙirga ba laifi. To idan mun koma mu Ahlus sunna muna kafa hujja da maganganun malamai wa'anda ba su da nassi, to me bambanci mu da kuma yan ɗariku da yan al'ada? Zaka ba maganan malami za a duba ba, hujja dalili me ya dogara da shi, shi ne abin dubawa. Ba wani dalili a sunna na shan rubutu, ba wani dalili a sunna na jan canbi, babu. Duk kame-kame ne. Abin da ya inganta ya saba wa abin da suke faɗa.
To wasu suna so su gyara wani abu ko da sun san barna ne, in dai akwai wata madafa sai su kai mutane su ce kuma ku dafa nan. To muna haka sai mu rusa sunna gaba ɗaya, sai mu zo mu rusa sunna gaba ɗaya. Ya kamata mu san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi da gaske wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce ayi nasu ya tabbata, ko abin da yayi nasu ya tabbata mu yi. Amma abin nasi akwai mama lalabe lalabe da madogara, wanda watakila da ka faɗaɗa bincike shi wannan malami da kaga yana da wani ƙauli saɓanin wannan ƙauli da ka tallata ma mutane, ko nassi bai zo mashi ba sai ya kalli matsalar ta wata huska. To da Allah mu san cewa idan muna karantar da mutane amana ce a kanmu. Shi yasa Imam al-Hakim yake cewa yadda ɗalibi ke da buƙatuwa da malami, haka malami yake da buƙatuwa da ɗalibi. Ko gani in goge ka ne, komi iliminka in ba wanda ya zo da za ka da ilimin wajen karantawa da ilmantawa ba da za ka yi, sai an zo suna karantar. To da haka wanda ya zo ya taimake ka, kai kuma ka taimake shi. Ta baki wani mai sai da magani, in ka ban Murtala ka taimake na taimake ka. To haka malami yake ƙwarai, yana taimakon ɗalibi, ɗalibi na taimakon shi, da in bai zo ya saurare ka ba. Shi yasa kafirai suka ce ma ƴan uwansu la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. In ba wanda ya zo sauraron ka, to da ka mutunta wanda suka zo sauraron ka, ka gaya masa abin da ke shine gaskiya. Kada kuma ka sa su raba kafa, gaya musu me yake gaskiya. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk mutumin da ya kawo mutane saɓani bai ce ga abin da a daidai ba, ya yaudare su. Yace dole in muna maganar saɓani mu faɗa abin da a daidai. Dan shi malam ya sani lokacin da yake cewa jan calbi yana halatta, lallacin da da'ima ta ce ana jan calbi, ko shan rubutu ya halatta, Ibn Qayyim al-Jawziya, Ibn Taymiyyah sun ce ana iyawa. Ya sa kun suka saba musu. To dan me zai ƙarfafa wannan ya bar wancan? Saka wannan cin amana ce. Sheikhul Islam Taymiyyah ya ce ku dube yadda Allah madaukakin sarki ya koya mana yadda ake hikayatul khilaf. Allah ce sai yaquluna thalathatun kalbuhum wa yaquluna khamsa wa yaquluna sab'atun. Kaga sun ce thalathatun, khamsatun, sab'atun, saminuhum, rabi'uhum, khamisuhum kalb. Ƙarshe da suka ce wa yaquluna sab'atun thaminuhum kalbuhum, me Allah ya ce? Qul rabbi a'lam bi ilmi bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Kaga na farkon thalathatun rabi'uhum kalbuhum khamsatun sadisuhum kalbuhum, sai Allah ya ce me? Rajman bil ghaib. Ya haka to magana uku, ya roshe biyu, ya tabbatar da guda. Sun ce uku ne, karan ne na huɗu. Sun ce su biyar ne, kare na shidda. Allah ya ce duk wannan kutsa magaibu ne. Amma suka ce bakwai ne, karan shi an na takwas. Sai Allah ya ce qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Gaya musu Allah shi ya san adadin su, ba wanda ya sani sai ‘yan kaɗan. To daga nan sai a gano wannan zance shine gaskiya. To haka ake hikayar khilaf. Duk matsalar da aka yi saɓani a kanta, a hakaito ta, in kana iyawa ka faɗi adadin ƙaulin da ke cikinta. Sannan ka zo ka ce amma abin da a daidai shine kaza. To kada mu cuci mutane, kada mu yaudare su, kamar yadda wani ɗan uwa yana raddi da Kabiru Gombe.
Yace kaka ɗauki mutane wawaye ne, ba san abin da suke yi ba, kai kana saman mimbari, su suna ƙasa. To wani lokaci malami ka ɗan rudu da yana sama mutane suna ƙasa, ko sun zo sun bashi lokacinsu, sai ya gaya masa abin da ya ga dama. Amana ce da'awa, amana ce fatawa, amana ce abin da ka sani ka faɗe shi akan dalili, akan hujja. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.